Ana so ka yi haƙuri akan cutarwa da zaka dinga fuskanta. Kullum muna faɗa, Allah maɗaukin sarki ya tsara rayuwar mutane, sashinsu za su yi haƙuri da sashi. Mutane wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Mutane ba za su gushe ba. Dalagin fankan nan ta koma kamar wannan, yawwa. Mutane ba za su gushe ba suna saba da junansu. Allah ya ce dan ma haka muka halicce su. Wani zai cutar da kai, kai haƙuri, kuma kai ma wani zai zaka cutar da shi, ana so yi haƙuri. Muhammad Usaimin yake cewa akwai mutumin da idan ya cutar da kai ya ce kar ka haƙura, wannan kuma shine adalci. Malaya. Eh, kar ka haƙura, ya ce nan kuma shine kai aiki da addini. Mutum ne ya zo ya cuce ka, sai aka ce a ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, sai aka baka haƙuri. Sai ya cuci Adamu, sai aka ce a ya haƙuri, ya haƙuri, sai haƙuri. Sai ya zo cuci Yakubu, aka ce a kai ma ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ai kun ba shi sana'a. To anan kai idan ka ce ni ba zan haƙura ba, kar wani ya kuskure ci ma kai haƙuri. Ce ba ka haƙura ba? Eh, ce wallahi ka mun daidai, Allah ya bada sa'a, ka biya shi. Idan ya mun na ƙi haƙura, ya motsi da ƙi haƙura, zai bari. Ko ɓarawo ne yau ya yi sata, an je an kai shi an kulle, iyayen sun yi belinsa, gobe sakewa zai yi. Idan yayi aka belinsa, gobe aka ce a bar shi a wajen. Polisana suka gaji, suka gaji, suka ba shi wahala. In ya san ba mai belinsa, ya zo ya ce ashe dama ban san bayan da gaci, wallahi baka da gatan, kai sata a belinka, baka da wannan gatan, abin zero ne. To shi sa shi haƙuri akan cutarwa da ake maka yana ɗauka darajar ka ne. Hadisi na 389.